Masu laifuffuka cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko menene laifinsu, matuƙar ba sa shirka, gaba ɗayansu za su je aljanna, amma sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda sai an ƙona su, an cire wannan dattin laifuffukan da suka aikata kafin daga baya a ba su aljanna. Akwai kuma waɗanda za a gafarta musu tun daga farfajiyar kiyama. Sun je da laifin an gani, amma aikinsu da wani abun alkhairinsu Allah zai musu alfarma, sai a yafe waɗannan laifuffuka, sai a ba su aljanna. To cikin waɗanda za su samu dama tun daga farfajiyar kiyama a goge laifin da suka aikata, sai a bayyana mai kyau ɗin kaɗai, mummunan kuma wato a rufe musu asiri a kai, shine mutumin da yake da yawan ikhlasi. Zai yi saɓo, dukkanmu masu saɓo ne, amma idan ya zo bautar Allah, to wannan Allah ne kaɗai a kai, kuma baya tunanin kowa, baya kuma neman yabon kowa, baya kuma tsoron sukar kowa. Allah kaɗai ya sa a gaba. Matukar Allah ya yarda da wannan aikin nasa, to zai yi wa Allah irin yadda Allah zai yarda da shi, ko da daga baya kuma zai je ya aikata laifukansa ko nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cewa wani cikin bayin Allah da Allah zai rufe masa asiri, idan Allah ya tashi masa magana na hisabi, zai sa a sa shamaki tsakaninsa da sauran mutane, sai ya zama ba wanda yake ganinsa sai Ubangiji kaɗai. Sai Allah ya ce da shi, bari a kawo ayyukan da ka aikata a auna. Mutumin yana jin tsoro domin ya san bai aikata aikin alkhairi da yawa ba, amma ayyukansa na sharri ya san suna da yawa. Don haka an kawo laifuffukansa, sai a kawo a cikin takardu, takarda takarda har falle 99. Kowane falle na takarda guda ɗaya, iya tsayin nisan fallen takardar shine iya inda idonka zai iya hangowa. Sai a ɗora su akan sikeli, sai a ce da shi, wannan takardu naka an zalunce ka a kai ko da gaske kai kai? Wannan mutum fa'tarafu bi dhanbihim wa akharuna tarafu bi dhanbihim wa akharuna tarafu bi dhunubihim. Yayi itirafi, sai cewa Allah, da gaske ne ni na yi, ba wanda ya zalunce ni, kuma wannan ni na aikata. Sai Allah ya ce, to kana da wani abin kirkin? Ya ce shi ba zai iya tuna wani abin kirki ba. Sai Allah ya ce, ni a wurina ba a zaluntar kowa. Akwai wani abin kirkin ka mai kyau, shine kana da ikhlasi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah naka na gaskiya ne, ba bogi a ciki. Tsarkake ni wajen bauta da kai da gaske kake yi, baka haɗa ni da kowa, duk da ka aikata laifuffukanka, amma baka shiga gonar wato tauhidi na. Sannan manzona kuma ka yi masa cikakkiyar biyayya, baka fifita wani wajen biyayya sama da shi, duk da cewa kana aikata laifi, ka saba masa, ka saba mun, amma baka shigar da shirka ba a gare ni, baka shigar da bid'a ba a gare shi. Don haka wannan takarda ga ta nan ƙwaya ɗaya, ID card ne kaɗai wanda aka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai a ɗora ta akan wannan sikeli, sai ta rinjayi waɗannan takardu gaba ɗaya, sai su watse. Sai Allah ya ce, to yadda na rufa maka asiri a duniya, ka aikata laifukan ka ba a sani ba, haka yanzu ma na rufe maka asiri a nan ma kaga ba wanda ya sani, zagaya ta nan ka wuce cikin mutane ka je layin yan aljanna. Kaga wannan ikhlasi ke sawa, kamar da Sheikhul Islam ya ce, sauran al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda su za su je wuta kafin daga baya a yafe musu, ai su ma suna da la ilaha illallah. Me yasa su ba a musu haka ba? Ikhlasin sa ne yasa shi aka bambanta shi da su, ba wai wajen fadar ta ba, ba wai wajen yawan maimaita ta ba, a'a, yaya gaskiyar ta take a zuciyarsa. Don haka mu kula da tsadar la ilaha illallah da muke faɗa, tsadar Muhammadu Rasulullahi da muke faɗa, ikhlasin mu a cikin zuciya shi yake tabbatar da gaskiyar mu akan ambatonta.